Alfarma Sarkin Musulmi, da girma gwamnan jihar Sokoto wanda samu wakilcin mataimakinsa, Walin Sokoto, mai martaba Sarkin Kano, mai martaba Sarkin Bichi, mai martaba Sarkin Hadeja, masu martaba sarakunan jihar Zamfara da manya-manyan shehunan malamai, shugabannin al'umma, 'yan siyasa, attajirai, al'ummar musulmi da 'yan jarida da kowa da kowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan juma'a ita ce ta 815 tun daga juma'ar da mai alfarma Sarkin Musulmi ya ba da umarni ga Sarkin Rafin Gumbi ya buɗe wannan masallaci a ranar 7 ga watan Ramadan shekara ta 1428, shekaru 15 da watanni 5 kenan da suka gabata. Wannan kuma ita ce juma'a ta 73,131 tun daga juma'a farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jagoranta a lokacin hijirarsa, bayan ya wuce garin Quba a tungar Banu Salim bin Auf, inda juma'a ta cimma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ta a Batnul Wadi, wanda daga baya aka sa masa suna Masjidul Juma'a. Wannan musulmin da suka halarci wannan juma'a sun kai tsakanin musulmi 40 zuwa 100, kamar yadda Malam Zarkani ya faɗa a cikin sharhinsa na Muwaɗɗa. Kafin wannan juma'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina, an yi juma'o'i da dama, saboda an farlanta sallan juma'a ne tun ana Makka kafin hijira. Amma saboda raunin musulmi a wancan lokaci da ƙarancin yawansu, ba a samu fara aiwatar da juma'a ba sai lokacin da manzo Allah ya aiki jakadansa Mus'ab bin Umair ya je Madina ya fara jagoranta sallar juma'a da mutane 12. Ala kulli halin, kamar yadda nace, wannan ita ce juma'a ta 73,131 a tarihin musulunci. Muna taya mai girma Jarman Sokoto, wanda Allah ya bashi ikon gina wannan masallaci tun da farko, kuma ya raya shi zuwa wannan lokaci da ya sake jaddada gininsa, kuma ya samu albarkar wannan al'ummar musulmi suka zo zuwa buɗa shi.
Jata ku ba da hanya, jata ku ba da hanya. Haba. Hotunan gada ku ba da hanya a wuce ku ci gaba da abin da kuka yi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wata magana game da surukinsa Abul As ibn Rabi', wanda ya auri babban yarsa Zainab bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa mun yi surukuta da shi, mun ji daɗi, ya yi mana alkawari ya cika mana. Wannan magana ita ce zan ara in yi amfani da ita ga mai girma Jarman Sokoto, saboda mun yi hulɗa da shi mun ji daɗi, ya yi mana alkawari ya cika mana. A lokacin da za mu karɓi wannan masallaci daga hannun Jarma, mun ɗauki alkawari daga gare shi cewa ba za a sa mana baki cikin al'amarin da za mu gudanar ba. Da girma Jarma ya cika wannan alkawari. Ko kulob na fitila ya lalace a masallacin nan, ba ya canza shi sai ya nemi izininmu. Shaidar da zan yi game da mai girma Jarma, a sani na da shi da zamana da shi da tare na da shi, ita ce cewa mutum ne mai daɗin zama, mai cika alkawari, mai mutunta mutane ko mai karɓar shawara. Kuma yana da wuya ka zo masa da aikin alkhairi sai ya nuna maka cewa ya fi ka buƙatarsa. Muna roƙon Allah ya ƙara tsarkake niyyarsa akan waɗannan ayyuka. Allah ya karɓi aikin mu gaba ɗaya. Allah ya ji kan iyayensa da suka haifo mana wannan alkhairi, ya sa zuri'arsa su gade shi, kamar yadda kwanan nan na ji ya tara su ya nemi su umarni da su yi ayyuka irin nasa. A kullum nikan faɗi cewa Allah ya taimake ni na rayu da mahaifina, ya yi mai tarbiyya gwargwadon ikonsa. Amma Allah ya karɓi rayuwarsa kusan shekaru 20 suka wuce, sai ya haɗa ni da wasu dattijai har guda uku wanda suka zamo madadinsa. Su ne mai alfarma Sarkin Musulmi da mai girma Jarma Sokoto da girma sarkin yaƙin a Gumi, Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi. Waɗannan sun zama matsayin iyaye a gare ni, Duk lokacin da shawara ta taso, ina amfanuwa da su. Ina so in sanar da mai alfarma Sarkin Musulmi.
To jama'a, a taimaka a yi shiru bayan isowar manyan baƙi. Don Allah ya haƙuri, a ba mu haɗin kai. Malam, malam ɗan jarida, malam, malam SS, don Allah ya yi ƙoƙari a malam, ku yi haƙuri, kuna tarewa masu daraja, masu alfarma, na'am, masu martaba. Professor, mai alfarma yana sauraron ka.
Ina so in sanar da mai alfarma Sarkin Musulmi cewa cibiyarmu ta himmatu zuwa wallafa wani littafi akan ayyukan Jarman Sokoto na alheri waɗanda muka iya sani, saboda akwai ayyuka da dama da baya bari a san su, wasu ma ba a nan cikin wannan jiha suke ba. Insha Allah za mu kaddamar da littafi akan haka a nan gaba, a lokacin da za mu kaddamar da New Sahaba Center Project, tare kuma da kammalallen tafsirin Alkur'ani na Hausa wanda wannan cibiya ta ɗauki nauyin wallafawa tun tsawon shekaru 12. Allah ya taimaki mai alfarma, wannan mimbari na Abu Huraira a tsawon shekaru 15 ya yi ƙoƙarin karantar da musulmi addini da kuma rayuwa. Babban abin da hudubobin wannan masallaci suka sifaitu da shi, wanda shine tafarkinmu, shine faɗin gaskiya ba tare da cin mutunci ko aibanta kowa ba. Saboda haka kowane irin mutum kana iya samu ya zo a wannan masallaci don ya ƙaru da abin da ake faɗa ba tare da ya yi fargaban a ci mutuncinsa ko a keta alfarmarsa saboda jam'iyyarsa ta siyasa ko ƙungiyarsa ta addini ko makamancin haka ba. Wannan ba yabon kai ba ne, faɗin gaskiya ce a lokacin da ta kama, kuma don bayyana godiyarmu ga Allah da ya taimake mu akan haka, wanda ya zama dalilin irin nasarorin da muke samu. Allah ya taimake ka, an yi tafsirin azumi a wannan masallaci tsawon shekaru 17, an yi darussan sati-sati, ana kuma gudanar da itikafi da ayyukan da'awa wanda ya Jarma yake tallafa ma, ana gudanar da ayyukan jinƙai ga marayu da marasa lafiya da 'yan gudun hijira da fursunoni da makamantansu. Yanzu haka wannan cibiya tana gina ma wata baiwar Allah ɗakunan kwana a nan gari, waɗanda halin da take ciki muna jin tsoron ita da marayunta wannan halin ya jinkirta mana samun ruwan sama ko ya hana saukan wata rahamar Allah a gare mu. Akwai asusun IDPs da muka buɗe kwanan nan kamar sati 3, 4 da suka wuce, wayanda mun lura suna ta kwararowa daga ƙauyukan da ke cikin fitina na kusa da na nesa zuwa nan birnin Sokoto. Muna roƙon duk wanda yake da hali ya taimaka mana don cin nasarar waɗannan shirarruwa da manufofi masu albarka. Godiya mai tarin yawa ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya mana wannan falala. Godiya mai yawa ga Jarman Sokoto wanda yake tallabe da waɗannan ayyuka. Godiya wadda ba ta da iyaka ga mai alfarma Sarkin Musulmi bisa ga irin haɗin kai da goyon bayan da yake ba mu a kowane lokaci. Godiya ga gwamnatin jihar Sokoto wadda ita ce ta kawo mana janareton da wannan masallaci ke amfani da shi, kuma ta ƙara mana ginin ajujuwa a makarantar Jarma UK Academy. Makarantar Jarma UK, mai alfarma Sarkin Musulmi da gwamnan Sokoto kowane lokaci suna ba ta kulawa wadda ta dace. Ina godiya ga na'ibaina da malaman da suka taimaka wajen raya wannan masallaci da makarantun da ke tare da shi, musamman Dr. Abdullahi Sani Abdullahi Jos, Sheikh Idris Garba da Malam Bello Abubakar Birnin Kebbi. Mataimakan suna da yawa, Allah ya san su kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Shi ma mai girma Jarma yana da 'ya'ya da mataimaka waɗanda dole ne mu gode masu domin irin gagarumar gudunmawa da goyon baya da suke ba mu. Muna kira ga al'umma, duk wanda Allah ya bashi iko, ya hore masa arziki, ya yi koyi da Jarman Sokoto wajen ayyukan alkhairi da gina addinin Musulunci da taimakon bayin Allah. Ya Allah, kai mana jagora ga dukkan lamuranmu. Allah, kai mana albarka ga rayuwarmu, ka yaye mana damuwa ko wacce iri, ka dawo mana da aminci da kwanciyar hankali da zaman lafiya da zuwa arziki da samun ci gaba a wannan jiha da jihohin Najeriya baki ɗaya da sauran ƙasashen musulmi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine takaitawa irin ta professor, inda ba dan ba lokaci ba da jawabin da za mu ji ya fi haka.
Akwai a ɗimbin baƙi waɗanda suka shigo a lokacin da Professor Mansur Ibrahim Sokoto MNI yake jawabinsa. Na hangi mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, na hangi commissioner local government na jihar Kano, sa'an nan na hangi commissioner 'yan sanda, ministan 'yan sanda ya shigo wannan guri, da dai kuma ɗimbin mutanen da sai shigowa suke yi. Filin ya kasa ɗauke mutane, mai yiwa Kanawa sun shigo Sokoto, kaga dole garin ya ƙara bunƙasa, sai mu yi haƙuri. Sanata Gobir shi ma ya samu halatta. A bayan Allah, kai tsaye zan gayyaci Malam Aminu Ibrahim Daurawa, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, da jawabinsa takaitacce insha Allah, wanda zai gabatar da shi a cikin ƙasa da minti 1.